وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 32 a sharhin da muke gabatar ma Khulasatu Targhib, hadisan at-targhib wa tarhib, littafin al-Imam Munziri mai rasuwa a hijira ta 656, shekaru 789 da suka shige. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana tare da shi. A yau za mu karanta hadisi na 31 insha Allah. Yana shafi na 28. Wannan hadisin yana ɗauke da bayani akan albarkan ilimin addini. Allah ka samu samu. Wa an Abi Darda'i, kuma an karɓo hadisin daga Abu Darda'i radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Abu Darda'i sahabin Annabi Muhammad, sunansa Uwaimir bin Zaidin al-Ansari, yana daga cikin waɗanda Allah ya nufe su da haddan Alƙur'ani tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye. Ana ce masa Sayyidul Qurra'i, jagoran mahaddatan Alƙur'ani. A bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma Damascus yana zama. A zamanin Sayyidina Usman ya zama alƙali, kuma shine wanda ya fara kafa majalisi na karatun Alƙur'ani a birnin Damascus. Allah ya karɓi ransa shekara 3 kafin rasuwar Sayyidina Usman, Allah ya kara musu yarda. Wannan yana cikin Siyaru A'lamin Nubala na al-Imam Zahabi a mujallar na biyu shafin 258. Abu Darda'i ba shakka babban sahabi ne, shi ya ruwaito wannan hadisi daga manzon Allah. Qala, ya ce sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah yana cewa man salaka tariqan, wanda ya shiga wata hanya. Idan aka ce salaka, zahaba, zahaba fi tariq, wanda ya shiga wata hanya, ya tulubu fihi ilman, yana neman ilimi a cikin wannan hanyar, salakallahu bihi tariqan, Allah zai shigar da shi wata hanya min turuqil jannati, daga hanyoyin aljanna. Wa innal mala'ikata, kuma lalle mala'iku, lataba'u ajnihataha, lataba'u ajnihataha ridan li talibil ilmi, mala'iku suna sauke fuffukensu, mala'iku suna sauke fuka-fukansu saboda yarda ga mai neman ilimi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa innal alima, kuma lallai masanin addini, la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fil ardi, waɗanda suke cikin sammai da waɗanda suke cikin ƙasa suna neman masa gafaran Allah. Wal hitanu fi jawfil ma'i, har kifaye a cikin ruwa. Wa inna fadlal alimi, kuma lallai fifikon masanin addini, alal abidi, akan mai ibada babu sanin addini, ka fadlil qamari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar fifikon wata ne, lailatal badri, a daren cikansa. Idan aka ce albadru ana nufin an kira shi albadru limtila'ihi, saboda a lokacin wata ya gama cika. Annabi yana nufin kamar fifikon hasken wata a daren da wata ya gama cikan haske, ala sa'iril kawakib, akan sauran taurari. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa innal ulama'a, Kuma lallai malamai warasatul anbiya su ne magada annabawa. Wa innal anbiya'a, kuma lallai annabawa, lam yuwarrithu dinaran, ba su bar gadon sulan zinare ba, wala dirhaman, ko kuma sulan azurfa. Warrathul ilma, sun bar gadon ilimi ne. Faman akhadahu, wanda ya ɗauki wannan gado, akhadha bi hazzin wafirin, to yayi riko da rabo mai girma, rabo mai yawa. Kamar misali al-Imam Mahmud bin Ahmad al-Aini a littafin Umdatul Qari a juzu'i na 2 shafi na 42 ya ce abin da annabi yake cewa man akhadha ilma min mirathin nubuwa, wanda ya ɗauki ilimi daga gadon annabci, akhadha bi hazzin yani bi nasibin wafirin, mutum ya samu rabo mai yawa. Idan aka ce alwafir ana nufin kasirun kasirun kamilun, mutum ya samu rabo mai yawa cikakke. Wannan shine hadisin Abu Darda'i, Allah ya kara masa yarda. Kuma wannan lafazin da muka karanta za ka gan shi a Sunan Abi Dawud, babul hafi ala talabil ilmi. Al-Imam Abu Dawud ya rawaito shi, ya masa babi ana kwadaitar da mu game da neman ilimi. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisin 3641. Sai dai shi malamin ya datse farkon labarin. Abinda labarin ya zo shine akwai malamin da ake kiransa Kathiru bin Qaisin Ash-Shami, shi ya ba da labarin wannan hadisi. Ya ce kuntu jalisan ma'a Abi Darda'i, na kasance ina zaune da Abu Darda'i fi masjidi Dimashq, a masallacin Damascus a Syria. Faja'ahu rajulun, sai ga wani mutum ya zo. Faƙala, sai ya ce, ya Abu Darda'i, ya kai Abu Darda'i, inni ji'tuka min madinatin Rasul, na zo maka ne daga birnin manzon Allah. Kaga kenan ya taso daga Madina ya tafi Siriya. Me ya kai shi? Ya ce li hadithin balagani, saboda wani hadisi da labari ya iso gare ni, annaka tuhaddisuhu, kai kake ba da labarin wannan hadisi, an Rasulillah, akan cewar ka karɓo hadisin daga manzon Allah. Ma ji'tu li hajatin, in ba zo dan wata buƙata ba, abinda ya kawo ni garin nan kenan, na taso daga Madina na zo. Wanda shi Abu Darda'i mutumin Madina ne, amma tunda annabi ya rasu sai bar Madina ya dawo Damascus saboda ci gaba da yada addinin musulunci. To ga wani hadisi da ya karantar, wani mutum a garin Madina ya ji labarin hadisin, shi kuma bai ji wata riwaya in ba ta Abu Darda'i ba. Saboda haka ya tashi musamman ya taho Damascus saboda Abu Darda'i ya tabbatar masa wannan maganar haka take daga manzon Allah. Wannan riwayar al-Imam Abu Dawud kenan, kuma hadisin yana al-Musnad a mujallar na 4 shafin 239. Shi da ya Kaisu bin Kathirin Ash-Shami ya ce qadima rajulun min al-Madina, wani mutum ya taso daga garin Madina, ila Abi Darda'i, ya iso ga Abu Darda'i, wa huwa bi Dimashq, a lokacin Abu Darda'i yana Damascus. Fa qala, sai Abu Darda'i ya tambaye shi, ma aqdamaka ya akhi, ya kai dan uwana, me ya kawo ka garin nan? Qala, sai ya ce hadisun balagani annaka tuhaddisu bihi an Rasulillah, wani hadisi ne labari ya iso gare ni cewa kai kana ba da labarinsa daga manzon Allah. Sai Abu Darda ya ce masa, amma qadimta litijaratin, yanzu baka zo garin nan saboda kasuwanci ba? Qala la, ya ce a'a. Qala amma qadimta li hajatin, baka zo garin nan saboda wata buƙata ba? Qala la, ya ce a'a. Qala ma qadimta illa fi talabi hadha alhadis? Abu Darda ya ce ba abin da ya kawo ka garin nan sai neman hadisin manzon Allah. Ya ce masa babu abin da ya kawo ka garin nan sai neman wannan hadisi. Kala, sai ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Shine Abu Darda ya ce fa inni sami'tu Rasulallahi, nan take shine sai ya ce masa babu shakka na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu wannan hadisin. Kuma bayan al-Imam Ahmad, al-Imam Tirmidhi shi ma ya rawaito hadisin. Zaga yana Sunan Abi Dawud, al-Musnad, Yana Sunan Tirmizi, babu ma ja'a fi lubsil jubba wal khuffaini. Illa kawai bambancin da aka samu, man salaka tariqan yabtagi. Ga riwayar al-Imam Abu Dawud wanda muka karanta a nan, man salaka tariqan yatlubu fihi, yabtagi fihi ilman, salaka Allahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda ya shiga wata hanya saboda neman ilimi, to Allah zai shigar da shi wata hanya zuwa ga gidan aljanna. Hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisin 2682, kuma yana Sunan Ibn Majah har yanzu, yana babu fadlil ulama, babin da yake magana game da falalar malamai, falalan masana ilimin addini, wal hafi ala talabil ilmi, da kuma kwadaitarwa a nemi ilimi. Bambancin sahalallahu lahu tariqan, babu bihi, sahalallahu lahu tariqan ila aljanna, wannan riwayar al-Imam Ibn Majah, kuma ita ma ta inganta. Wannan hadisin yana Sahihul Mawarid, hadisi na 68, Sahihul Jami', hadisi na 6297. Babu shakka wannan ya tabbata daga manzon Allah. Babu wani hadisi wanda ya ƙunshi alkhairi mai yawa da albarka game da ilimin addini fiye da wannan hadisi. Saboda haka yasa wannan shine hadisi mafi girma wanda yake nuna maka darajar ilimin addini ga musulmi. Yana ɗauke da bayani mai ɗimbin yawa, illa dai za mu yi bayanin albarka guda bakwai idan lokaci ya yi insha Allah. Albarka guda bakwai wanda hadisin nan yake karantar da mu. Albarka na farko, in ka dubi hadisin, manzon Allah ya ce man salaka tariqan yatlubu fihi ilman, duk wanda ya shiga wata hanya yana neman ilimi a cikin wannan hanya. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daidaita mana kowace hanya. Saboda haka mutumin da ya kama hanya ya taho masallaci saboda ya ji karatu, da mutumin da ya kama hanya ya tafi zauren malami don ya ɗauki ilimi, da mutumin da ya kama hanya ya tafi makaranta saboda ya karanta addini, gaba ɗayansu manzon Allah ya haɗa su a ƙarƙashin wannan, ba su da bambanci. Don haka yasa duk yunkurin da musulmi zai yi na ya san ilimin addini, in dai ya tashi ya hau hanya, to yana cimma albarkan da ke cikin wannan hadisi. Don haka yasa ilimin addini babu shakka yana da albarka na musamman daga tafiyar ka kuro. Kaga wannan hadisin Abu Darda'i ne ko? To ai ba shi kaɗai ya rawaito ba, akwai riwayar Abu Huraira. Akwai riwaya ta Abu Huraira, ita wannan riwaya tana Sahihu Muslim, babu al-ijtima'i ala tilawati al-Qur'ani wa ala dhikri, hadisin 2699, kuma hadisin lafazin ma kusan iri ɗaya ne. Manzon Allah ya ce man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman. Wannan shi ya bambanta hadisin Abu Huraira da kuma hadisin Abu Darda'i. Man salaka tariqan yatlubu, riwayar al-Imam Abu Dawud, ko yabtagi, riwayar al-Imam Tirmizi. Amma hadisin Abu Huraira, man salaka tariqan yaltamisu, duk wanda ya shiga wata hanya yana nema, yana nema fihi ilman, wani ilimi na addinin Allah, to sai Annabi ya ce sahalallahu lahu bihi, Allah zai sauke masa saboda wannan tafiyar da ya yi, tariqan ila aljannati, zai samu hanya ta isa gidan aljanna. Don haka yasa ƙoƙarin neman ilimin addini yana da albarka ba kaɗan ba. Tafiyar da kake, idan har ka iya wannan tafiya, to a dalilin ta Allah sai ya buɗe maka hanyar aljanna. Sannan akwai hadisin Abdullahi bin Abbas, wannan hadisin mawqufun, yana Sunan Darimi, hadisi na 357, wanda al-Imam Darimi ya ce isnaduhu jayyidun wa huwa ma'rufun wa huwa mawqufun ala Ibn Abbas. Abdullahi bin Abbas bai ce Annabi ne ya faɗa ba, amma Abdullahi bin Abbas ya faɗa ba shakka. Ya ce man salaka ma salaka rajulun tariqan, babu mutumin da zai shiga wata hanya, yabtagi fihi ilma, saboda neman ilimi, illa sahalallahu lahu bihi tariqan ila aljanna, face Allah ya sauwaƙe masa hanyar aljanna a dalilin haka. To shi Abu Darda da ya kawo hadisin nan, Akwai abin da yake faɗa in ka dubi Sunan Darimi. Abu Darda ya ce, man ra'a annal guduwa ila talabil ilmi laysa bi jihadin. Don mutumin da yake gani ka tashi da safe ka je neman ilimi ba jihadi ba ne, in ji Abu Darda, sahabi manzon Allah. Idan ka ga mutum yana ganin a tashi da safe a tafi neman ilimi ba jihadi ba ne, faƙad na ƙasa fi ra'ayihi wa aqlihi. Ya ce to ba shi ma da hankali, in ji Abu Dardai. Duk wanda zai iya tashi ya tafi neman ilimi da safe, babu ko shakka jihadi yake. Me dalili? Saboda ƙarshen Suratul Ankabuti, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Duk waɗanda suka dage game da mu, Allah ya ce to za mu shirya da su hanyoyinmu. Kaga Allah ya yi alkawari. Ai mutumin da ya bar gida, ya hau motarsa, ya ɗauki hanya zai tafi masallaci saboda ya ji karatu, ba abin da ya sa ya yi wannan sai don Allah, to shi kuma Allah zai masa kaiya. Allah ya ce ya yi alkawari zai shiryar da kai ba hanya ɗaya ba, lanahdiyannahum subulana, za mu shiryar da su hanyoyinmu na alkhairi, wa inna Allah lama'al muhsinin, lalle Allah yana tare da masu kyautatawa. Don haka idan ana neman sababin shiriya, duk wanda ke neman sababin shiriyar Allah to ya riƙa halatta karatu. Idan yana zuwa karatu, Allah zai shiryar da shi. Saboda wannan hadisi, duk wanda ya hau hanya saboda neman ilimi, Allah zai sauwake masa hanyar aljanna. Kaga wanda yake nuna Allah zai baka shiriya, shine ma'anan walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. To illa dai akwai ka'idoji waɗanda al-Imam Nawawi ya faɗa yana sharhin hadisin Abu Huraira, wato riwayar Abu Huraira ba riwayar Abu Darda idan muka karanta ba. Yana Sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 17, shafin 188, ya ce fadlul mashi fi talabil ilmi, ka taka saboda zuwa neman ilimi, wannan falalar tana da yawa kamar yadda annabi ya faɗa. Amma yalzamu min dhalika al-ishtigal bil ilmi shar'i. Na ɗaya, ba kowane ilimi ne ake samun wannan falala akan shi ba, sai ilimin shari'a, ilimin addinin Allah, shine wanda Annabi Muhammad yake magana akai. Allah ya samu gane. Ka'ida ta farko kenan. Saboda haka in kana so ka samu wannan alkawarin wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi na shiryar da ɗan adam da bashi gidan aljanna, to ka tabbata ilimin da ka tafi nema ilimi ne wanda ke da alaƙa da addini, al'ilmu shar'i. Sannan yuqayyiduna hadhihi al-mas'ala, malamai suna tabbatar da sharaɗi guda baya ga cewar ilimin da ka tafi nema na addini ne, an yi kusa da bihi wajhullahi ta'ala, ya zama baka da wata manufa illa ka dace da fuskar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shi yasa ka tafi neman ilimi. In kana hadha shartun fi kulli ibada, domin duk wata ibadar da zaka yi idan babu ikhlasi, wannan ibadar ba ta karbuwa. To kaga kenan sharaɗi na farko ya zama ilimin addini ka tafi nema. Na biyu, a samu ikhlasi. Adatul ulama'i yuqayyiduna hadhihi al-mas'ala bihi. Bisa al'ada idan malamai suna karantar da wannan hadisin, in ji al-Imam Nawawi, ya ce to ƙa'ida ne sai sun ce maka sai fa wanda ya tafi neman ilimin domin Allah. Idan zuciyarka akwai tsarki, an gama. Duk mutumin da ya tafi neman ilimin nan, to albarkar nan za ta tabbata gare shi. Shine al-Imam Nawawi ya ce li kaunihi qad yatasahalu fihi ba'dun nas, akwai mutanen da ba su kulawa da ikhlasi din. Saboda haka ka gyara zuciyarka. Babu abin da ya sa ka tafi masallaci ka ji karatu sai don ka kusanci Allah. Idan wannan ita ce niyyarka, to babu shakka Allah zai sauwaƙe maka hanyar aljanna. Allah ka samu na cikin waɗanda ke dacewa. Wannan albarka ta farko kenan wanda ƙarara ta fito a hadisin Annabi Muhammad. Mu dubi albarka ta biyu, mai annabi ya ce? Wa innal mala'ikata latada'u ajnihataha, mala'iku suna sauke fuffukensu ridan li talibil ilmi, saboda yarda da mai neman ilimi. Kaga albarka ta biyu, mutumin da ya fita neman ilimi, ka duba albarkan da Allah Maɗaukaki ya bayyana mana. Akwai malamin da ya fassara wannan, Ya takaita bayani game da shi. Ana kiransa al-Imam Ali bin Ahmad bin Ubaidillah. Idan a tarihin musulunci kana jin wani ana kiransa Zainul Arab, wanda ya shahara da wannan suna Zainul Arab, shine mai sharhin Masabihu Sunna, shekararsa 686 rabuwansa da duniya. Allah ya mishi rahama. Yana ya takaita fahimtar da malamai suka yi ma wannan magana ta manzon Allah. Annabi ya ce idan ka shiga wata hanya za ka tafi neman ilimi, mala'iku suna sauke fuffukensu saboda yarda da kai. Me wannan yake nufi? Sai ce to akwai fahimta kashi biyar. Na ɗaya, malamai sun ce abin da annabi yake nufi tatawaba'u li talibihi tawqiran li ilmihi. Mala'iku suna tawali'u, wato duk sa'ilin da ɗan adam ya kama hanya zai tafi neman ilimi, to mala'ika yana ganin wannan mutumin ya fi shi, saboda haka yana ƙasƙantar da kai gare shi. Dalili kuwa saboda la'akari da aya ta 24 ta suratul Isra'i, inda Allah yake magana game da iyaye, wahfid lahuma janaha dhulli minar rahma, ka sassauta musu fuffuke na kaskanci saboda wato na ta sashin jin kai. Abinda malamai suka ce abinda ake nufi tawadu lahuma, ka zan mai tawali'u ga iyayenka, kaga ba za ka daidaita kanka da iyayenka ba. To sai aka ce tun da Allah ya faɗi wannan, wannan ya nuna cewar mala'iku idan ɗan adam ya shiga neman ilimi to take suna sallamawa akan kafi su, domin abin da ya faru a tarihin halittar annabi Adam, wanda ke nuna cewar Allah ya fifita annabi Adam akan mala'iku saboda me? Saboda ilimin addini. Don haka duk sa'ilin da ɗan adam ya tashi neman ilimi, to mala'ika yana ganin yanzu dai kafi ne. Shine abin da ya sa annabi ya ce mala'iku na sauke fuffukensu saboda yarda ga mai neman ilimi. Wannan fahimta guda kenan. Fahimta ta biyu, akwai malaman da suke cewa alkafu an tayaran wan nuzul lidhikri. Abinda annabi yake nufi, idan ka kama hanya zaka tafi masallaci ko zaka je ɗaukan ilimi, to duk inda mala'ika yake ba zai tashi ba, ba zai yi shawagi ba, sai ka wuce. Kaga kenan tawali'u ne gare ka. Kuma babu mala'ikan da zai sauka a wannan guri ko wani ya tashi. Kamar ne shugaba na wucewa sai a tsatsai da mutane sai ya gama wucewa sannan kowa ya tashi. To shine abin da annabi yake karantar da mu, mala'iku na sassauta fuffukensu, wato mala'ika ba zai tashi ba, ba zai, idan ma zai tafi sama to ba zai wuce ba sai ka wuce. Sannan kuma mai sauka ba zai sauka ba sai ka wuce. Akwai wannan fahimtar ma kuma ta dace da abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, saboda wannan ma yana nuna tawali'u na mala'ika ga mutumin da ya tashi neman ilimi. Sannan na uku, akwai malaman da suke cewa al-ma'unatu wa taysurul mu'na bi sa'i fi talabihi. Allah ya ba ma mala'iku wata dama, idan har suka ga mutum ya yunkura zai tafi neman ilimi, akwai wani taimako da suke mishi. Wannan taimakon babu wanda ya san shi sai Allah. Saboda haka suke agazawa, duk da cewar akwai yunkurinka, amma za su baka taimako sai ka cimma wannan manufa, tunda akwai alkhairi a kai. Na huɗu, almuradu talyinul janibi wal inqiyad wal fai'u alaihi bir rahma wal itafu. Malamai akwai waɗanda suke cewa idan ka tashi za ka tafi neman ilimi, to akwai wani aikin da mala'iku suke na saukar da rahamar Allah gare ka wanda kai baka ma sani ba, ba za ma ka sani ba. To sai fahimta ta ƙarshe wanda wasu malaman suke cewa yanda annabi ya faɗa haka haƙiƙanin ma'anar take. Me kenan? Wa illam nushahid, wato mu ba mu iya gani, amma misali idan ka taso daga gida zaka zo masallaci don karatu, abinda annabi yake nufi ba a ƙasa kake tafiya ba, a kan fuffuken mala'ika ne. Ko da shike ba mu gani, saboda ai mala'iku halittu ne na daban, kai baka sani ba, amma mala'ika bai bayyarda ka tafi a ƙasa ba, sai dai ka ringa taka fuffukensa. Ba zai ƙara maka saurin ba, amma kuma kana tafiya ne akan wata halitta mai girma wanda kai baka ma sani ba. Shine abin da annabi yake nufi, innal mala'ikata latada'u ajnihataha, mala'iku suna sauke fuffukensu, ya'ani farshul janahi wa bastuha, Sai su kwantar da fuffuken su daidaita, ko tuntuɓe ba za ka yi ba. Li talibil ilmi litahmilahu alaiha, har sai ka hau kan fuffuken mala'ika ɗin. Wa tuballighahu, za su isar da kai maq'adahu min albiladi, duk inda kai nufi. Saboda ka kaga babu shakka wannan wata albarka ce mai girman gaske wanda baya tabbata ga kowa sai mutumin da ya yi yunkurin neman ilimin addini. Sai albarka na uku, in ka dubi hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa innal alima, shi masanin addini, la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fil ardi, waɗanda suke sammai da waɗanda suke ƙasa suna nema masa gafaran Allah. Wal hitanu fil jawfil ma'i, hatta kifaye a cikin kogi, kifaye da suke cikin kogi suna nema maka gafaran Allah baka ma sani ba. Wannan riwaya guda kenan. Akwai hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda, matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yana Musnadul Imam al-Bazzar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muallimul khairi, mai koyar da alkhairi, yastaghfiru lahu kullu shay'in, duk wani abu yana nema masa gafaran Allah. Sai Annabi ya ce hattal hitanu fil bahari, har kifaye da suke cikin teku, kifaye da suke cikin teku, ba ma koguna rafuka da muke da su ba. Manzon Allah ya ce su ma suna nema maka gafaran Allah. Kuma hadisin yana da kyau, yana Sahihu Targhib, hadisi na 82. To wannan kaga shine albarka na uku game da wannan hadisi. Manzon Allah ya ce masanin addini, innal alima, masanin addini, duk wata halittan da ke sammai da ƙasa da kifaye suna nema masa gafaran Allah. Amma yana da kyau mu bambanta, domin Annabi yana magana akan mai neman ilimi, mai neman ilimi da aka zo batun neman gafara sai ya ce masanin addini. Kaga ba mai neman ba. Saboda haka ba wai da ka tashi neman ilimin addini kake samun wannan albarkan ba, sai ka kai matsayin masanin addini. Waye masanin addini? Sai Aisha ta ruwaito hadisin manzon Allah, Annabi ya fassara mana muallimul khairi, mai koyar da alkhairi. Saboda haka ba wai daga neman ilimin ba, ko da ka samu ilimin idan ka karantar to ka tsallake matsayin mai nema, ka zama mai karantarwa. In dai da za ka samo ilimin ka karantar, to ka tsallake wancan mataki na albarka da aka samu, yanzu ka kai mataki na wani mataki mai girma, wanda in ka dubi hadisin na manzon Allah ya ce man fi samawati, duk wanda yake sammai, wa man fil ardi, kuma duk wanda ke ƙasa yana nema maka gafaran Allah. To kaga ba shakka wannan ba ƙaramin falala bace. Kamar hadisin Aisha, manzon Allah ya ce kullu shay'in yastaghfiru lahu kullu shay'in hatta al-hitan fil bahri, kowane abu yana nema maka gafaran Allah, hatta kifaye da suke cikin kogi. Shine Ibn Qudama, shekarar 756 rabuwansa da duniya, Allah ya masa rahama. Daga cikin littafansa akwai Mukhtasar Minhajil Qasidin, a shafin 141, ya ce abin da Annabi yake nufi yad'una bil khairi. Idan aka ce muallimul khair, mai karantar da alkhairi, wani irin alkhairi? Wato waɗanda suke kiran mutane zuwa ga alkhairi. Kaga arada bil khairi huna ilmi din, arada bil khairi huna ilmi din, yana nufin wanda yake da ilimin addini yana kiran mutane zuwa gare shi, to wannan falala yana samunta. Wa ma bihi najatur rajuli, duk wanda kaga yana karantar da mutanen abin da zai tserar da ɗan adam, to yana cimma wannan albarka. Al-Imam al-Khattabi, shekaransa 1057 rabonsa da duniya, Allah ya mishi rahama, a littafin Ma'alimu Sunan, sharhin Sunan Abi Dawud, wato sharhin hadisin Abu Darda idan muka karanta, juz'i na farko shafin 589, ya ce inna Allah subhanahu qad qayyada lil hitani wa ghayriha min anwa'il hayawan al ilma ala alsinatil ulama. Wani abin da mu ba mu sani ba, Allah ya sanar da kifaye ilimin da ɗan adam bayi da shi.
Kifi da ke cikin teku yana samun labarin malamai da ke wa'azi. Ai shi yasa annabi ya ce idan kana karantar da alkhairi, kifi yana maka addu'a Allah ya gafarta maka. Kaga ke dan Allah ya sanar da shi. Shine al-Imam al-Khattabi ya ce Allah ya sanar da su harsunan malamai, ya sanar da su qayyaba lil hitan wa ghairiha min anwa'il hayawan al-ilma, ya ba su wani ilimi ala alsinatil ulama anwa'an min al-manafi wal masahi wal arzaq, saboda malamai suke samar da amfani da maslaha ga duniya gaba ɗayanta. Fahim alladhina bayyana al-hukuma, malamai ke bayyana hukunci na Allah Tabaraka wa ta'ala fi ma yahillu wa yahrum minha. Kar ku yi kaza, ku yi kaza, ga saƙon Allah. Babu waɗanda suke illa malamai. Wa arshadu ila maslaha, malamai suke ishara ga abin da zai zama maslaha, yani fi babiha wa awsaw bil ihsani ilaiha. Duk wani abu da ya zama na umarni a samu kyautatawa ta zamantakewa, zaka samu malamai ke karantarwa. Nafi darari anha, saboda ta dabbobi malamai na karantar da suna da hakkoki, a kula da su, kar a cutar da su. Fa alhamaha Allahu al-istighfara lil ulama'i. Al-imam al-Khattabi ya ce shine sai Allah ya ma kifaye ilhama, sai kifaye suna neman gafara ga malamai, mujazatan ala husni sani'ihim, saboda me? Sakayya akan kyawun aikinsu, wa shafaqatihim alaiha. Shi ma Ibn Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa yayi magana akan hadisin nan, yana mujallal na 17 shafi na 525, ya ce wa zalika anna hadha bi ta'limihi alkhaira, saboda shi malami yana karantar da alkhairi, a dalilin alkhairin nan yukhrijun nasa min adh-dhulumati ila an-nur, yana fitar da mutane daga duffai zuwa ga haske. A dalilin wa'azin malami wani sai ya shiryu. Da kuwa kasur gumin barawo ne, ko wani mazinaci ne, ko wani ka samu yana kisan mutane, amma saboda wa'azi sai ya shiryu, sai ya daina. Kaga kenan an samu kyakkyawar zama a doron ƙasa. Shine Ibn Taymiyya ya ce to wal jaza'u min jinsil amali, ai Allah yana saka ma dan adam ne daidai aikinsa. ولهذا كان الرسول, saboda haka yasa in ana maganar wa ya fi lada ta karantarwa a duniya sai a ce manzon Allah. To da aka tashi magana akan su malamai, annabi ya ce duk wani halitta yana nema musu gafaran Allah, kowace halitta. To amma da aka tashi akan Annabi Muhammad fa, sai Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Da aka tashi magana akan manzon Allah sai aka fara daga Allah shi kansa. Amma kaga malamai sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in wato malamai suna samun gafaran Allah waɗanda ke sammai da ƙasa. Kaga wannan ya tabbatar babu shakka aikin da malamai suke aiki ne mai girma wanda a dalilinsa Allah ya tabbatar da duniya. Don haka in ka samu shiga wannan hanya to kana cimma irin wannan albarka. Shi ma Ibn al-Qayyim al-Jawziyya akwai littafinsa Miftahu Daris Sa'ada a juz'i na farko shafi na 63, ya ce at-tariqu allati yaslukuha ila al-jannati, hanyar da mutum ya shiga ta kai shi aljanna, jaza'un ala suluki fi duniya. In ka ga a lahira ka shiga hanya ta kai ka aljanna, to ka shiga irin wannan hanyar a duniya. Wannan hanyar da ka shiga ita ce tariqul ilmi al-musala ila rida rabbih. A duniya ka ɗauki wata hanyar da ta kai ka ka samu yardan Allah. A lahira sai ka tashi ga hanya za ta kai ka gidan aljanna. Allah ka samu iya ganewa. Wa wad'ul mala'ikati ajnahataha lahu tawadu'an, a ce mala'iku sun sassauke fuffuke saboda tawali'u ga mutumin da ya je neman ilimi. Wa tawqiran wa ikraman lima yahmiluhu min mirathin nubuwa, saboda me? Kana ɗauke da gadon annabci. A dalilin haka yasa mala'iku suke tawali'u gare ka, ake samun soyayyarka ga mala'iku da girmamawa. Famin mahabbatin mala'ikati lahu, saboda mala'iku suna son ka, wa ta'zimuhu.
Taba'u ajnihataha lahu, saboda kai sa da sun ga mai tafiya neman ilimi sai su sassauta fuffuken su saboda girmamawa gare shi. Wanda babu shakka babu abin da ya fi a ce maka mala'iku suna nema maka gafaran Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce wannan ai ya ma zo a cikin Alqur'ani, kama a Suratu Gafir aya ta 7. Allah ya ce alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu. Kaga hadisin ya tabbatar da abin da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce waɗanda suke ɗauke da al'arshi da mala'iku da suke kewaye da al'arshi suna tasbihi, suna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga cikin abin da suke yi sai Allah ya ce wa yastaghfiruna lilladina amanu, suna neman gafaran Allah ga waɗanda suka yi imani. Me suke cewa? Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Ya Allah, iliminka, rahamarka sun yalwaci dukkan komai. Abinda muke roƙonka, faghfir lillazina tabu, Allah ka gafarta ma waɗanda suka tuba, wattaba'u sabilaka, Allah ka gafarta ma waɗanda suka bi hanyarka. Kaga mun dawo hadisin Abu Darda'i, man salaka tariqan yatlubu fihi ilman salaka Allahu bihi tariqan min turuqil janna. Wannan shi ya nuna cewar mala'iku na roƙon Allah wanda duk ya bi hanyar Allah. Sai suka ce waqihim azabal jahim, Allah bayan ka gafarta musu ka tsare su daga azabar wuta. Kaga kenan ka tashi ka je masallaci saboda jin karatu kuro, ka duba albarkan da Allah maɗaukake tara mai yin haka. Rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum, ya Allah ka shigar da su gidajen aljanna waɗanda kai musu alkawari, wa man salaha min abaihim, waɗanda suka gyaru daga cikin iyayensu, wa azwajihim da matansu, wa zurriyatihim da 'ya'yansu, innaka antal azizul Hakim, lalle kai ne mabuwayi, kai ne mai hikima. Wa qihimus sayyiati, kuma Allah ka kare su daga tuntuɓe, domin tuntuɓe ke sa mutum ya barar da tauhidinsa kafin ma ya mutu. Yasa Allah ya ce wa man taqi sayyi'ati yawma idhin faqad rahimtahu wa dhalika huwa al-fawz al-azim. Suna roƙon Allah ya gafarta maka saboda kawai ka bi hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine sai Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce fa ayyu nushin lil ibadi, wace nasiha za a yi ma ɗan adam misla haza, irin wannan nasiha da mala'iku suke mana? Wani irin soyayya ɗan adam zai samu fiye da soyayyar da mala'iku suke wa masu imani? Sai ce illa nasul anbiya, ai in ba nasiha irin ta annabawa ba, wallahi babu nasiha da ta kai ta mala'iku. In ba soyayyar annabawa ba, babu soyayyar da ta kai ta mala'iku ga masu imani. Fa idza talaba al-abdul ilma, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce to idan bawa ya nemi ilimi, faqad sa'a fi a'zami, yana ta ƙoƙarin cimma mafi girma ma yunsahu bihi ibadullah, mafi girman abin da ɗan adam zai iya samu. Saboda an ce maka masu ɗaukan al'arshi, waɗanda ke kewaye da al'arshi, suna addu'a ga wanda ya shiga hanyar Allah. Ashe kaga kenan neman ilimi ba ƙaramin aiki ba ne. Falidhalika tuhibbuhu mala'ika wa tu'azzimuhu, saboda haka mala'iku suna son mai yin haka, suna girmama shi, hatta taba'a ajnihataha lahu, har dai kai ga da sun ga ka fito daga gida sai su sassauta fuffuken su, lahu ridan wa mahabbatan wa ta'zima. Annabi ya ce wa innal alima la yastaghfir lahu man fi samawati wa man fil ardi wal hitanu fi jawfil ma'i, hatta kifaye da suke cikin kogi suna neman gafaran Allah Tabaraka wa ta'ala ga wanda ya tafi neman ilimi. Wannan albarka uku kenan. Sai mu je albarka ta huɗu. Me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa? Manzon Allah ya ce wa inna fadlal alimi alal abidi. In ka dubi hadisin, wannan ita ce albarka ta huɗu. Manzon Allah ya ce falala fifikon masanin addini akan mai bautar Allah babu sani. Saboda mutane iri biyu ne, za ka samu wani yana ta ibada amma kuma da jahilci, wani kuma yana neman ilimin amma ba ibada.
To shine sai annabi ya nuna bambanci a tsakaninsu, ya zama kai ka dage ma ibada da jahilci, wancan kuma yana ta neman ilimi bai ma samu lokacin ibadar ba. To sai annabi ya ce fifikon da ke tsakaninsu ka fadlil kamari, kamar fifikon wata ne lailatal badri, a daren da ya cika haske. A dubi wata in ya kai kwana 14, sai a dubi haskensa a kwatanta ala sa'iril kawakib da hasken sauran taurari. Manzon Allah ya ce anya za a daidaita su? To haka bambanci tsakanin masanin addini da mai ƙoƙarin ibada babu sani yake. Wannan ma ai ya zo kaɗan. Akwai riwayar Abu Umama al-Bahili game da wannan hadisin. Kaga mun samu hadisin Abu Darda'i, Abu Huraira, akwai kuma riwayar Abu Umama al-Bahili, shi ma sahabin manzon Allah ne. Shi kuma Abu Umama al-Bahili yanda hadisin sa ya zo, ya ce zukira li rasulillahi rajulani. Wata rana ana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka kawo maganar mutane biyu, wasu mutane biyu, ahaduhuma abidun wal akharu alimun. Ɗaya mai ƙoƙarin ibada ne, ɗayan mai masani ne, amma bai cika ibada ba. Faƙala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce fadlul alimi alal abidi, fifikon mai ibada, fifikon masani akan mai ibada. Sai manzon Allah ya ce ka fadli ala adnakum, kaman fifiko na ne akan mafi ƙanƙantar imani daga cikinku. Kaga kenan wannan misali ma yafi wanda ya zo a cikin hadisin Abu Darda'i, domin hadisin Abu Darda'i abin da manzon Allah ya ce fifikon masani akan jahili mai ibada, ba kowane jahili ba, mutum ne yana ibada amma ba shi da ilimi, ba ana magana ne da jahili ba. Kaga mai ibada ba shi da ilimi ai ba mutumin banza ba ne, yana ƙoƙarin ibada, illa da ya samu na ƙasa saboda ba shi da fahimta. Wancan kuma masani ne, sai annabi ya ce kamar hasken wata ne da hasken taurari. Kaga wannan misalin ai kaɗan ne. Hadisin Abu Umamat al-Bahili, manzon Allah ya ce ka fadli ala adnakum, fifikon masanin addini akan mutumin da yake ibada ba shi da ilimi kamar fifiko na ne ni akan mafi ƙanƙantar imani daga cikinku. A dubi sahabi wanda imaninsa shine mafi ƙanƙanta, sai a gwada imaninsa da na manzon Allah, anya za su zama daidai? Ka ji misalin da manzon Allah ya bayar. To bayan annabi ya faɗi wannan a hadisin Abu Umama al-Bahili, sai ya ce sun maƙala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu wa Ahlus samawati wal ardi. To kaga wannan hadisin ya fi ma hadisin Abu Darda'i. Manzon Allah ya ce shi kansa Allah da mala'ikunsa da mazauna sammai da mazauna ƙasa, kaga yana nufin minal insi wal jinni wa jami'il hayawanati, aljanu, mutane, dukkan dabbobi. Sai annabi ya ce kai hattan namlata fi juhuriha. Manzon Allah ya ce har tururuwa in tana cikin ramunta, wa hattal huta, har kifi, la yusalluna ala muallimin nasil khaira, dukkansu suna salati ga mutumin da yake karantar da mutane alkhairi. To kaga hadisin Abu Umama al-Bahili ya fi hadisin Abu Darda'i tsanani. Sai da annabi ya fara da shi kansa Allah yana salati ga mutumin da yake karantar da mutane alkhairi. Wannan hadisin yana Sunan Tirmizi, hadisin Abu Umama al-Bahili, babu ma ja'a fi fadlil fiqhi ala al-ibada. Shi yasa ya masa babi, fahimta ta fi ibada. Saboda haka mutum yana da ilimi, mutumin da yake da ilimi ke karantarwa ya fi mutumin da ya dage ma ibada ba shi da ilimi. Bayan al'imamu Tirmizi ya kawo wannan hadisin, hadisin Abu Umama al-Bahili, sai ya kawo bayanin Abu Ammar al-Husain bin Huraisin al-Khuzai, daga cikin malaman farko, ya ce sami'tu al-Fudail ibn Iyad, na ji al-Fudail bin Iyad. Al-Fudail bin Iyad su ne malaman farko, shekaransa 1258 rabuwansa da duniya, Allah ya mishi rahama. Al-Fudail bin Iyad da ya karanta hadisin Abu Umama al-Bahili sai ya ce alimun amilun mu'allimun, masanin addini Mai aiki da iliminsa kuma mai karantarwa. Kaga abu uku kenan: ka san Allah, ka yi aiki da ilimin, kuma ka karantar. Ya ce idan ka cimma abu uku ɗin nan, yud'a kabiran fi malakuti samawati, addu'ar da ake masa a sammai da ƙasa babu wanda ya san adadinsa in ba Allah ba. Ka cimma abu uku: ka yi ƙoƙarin samun ilimin addini, ka yi aiki da shi, kuma ka karantar. Darajar da kake da ita, ya ce girmanta babu wanda ya sani sai Allah. Hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 2685, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 1838. Hakanan Sahihu Targhib yana hadisi na 81, hadisin Abu Umama al-Bahili. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa shi kansa Allah Tabaraka wa ta'ala da mala'iku da waɗanda ke sama, sai manzon Allah ya ce ahlus samawati, wanda yana dacewa da abin da ya zo cikin hadisin Abu Umama al-Bahili, man fis samawati wa man fil ardi, wanda duk yake cikin sammai da wanda yake cikin ƙasa suna neman gafara ga malami wanda yake karantar da addinin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana fifikon masani akan mai ibada, yana cewa kamar fifikonsa ne akan mafi ƙanƙantar imani daga cikin sahabbai. Abdullahi bin Mubarak, wanda yana daga cikin atba'u tabi'in, ya ɗauki karatu wajen tabi'ai. Da ya karanta waɗannan hadisai da muka karanta, Allah ya mishi rahama, Abdullahi bin Mubarak, su ne malaman farko. Da ya karanta sai ya ce, ajibtu liman lam yatlubul ilma, ni ina mamakin mutumin da bai nemi ilimi ba. Kaifa tad'uhu nafsuhu ila makruma, wai har ma me za ka samu a duniya wanda har za ka ji cewa kai babba ne? In baka nemi ilimin addini ba kuma kana ganin kai babba ne, Abdullahi bin Mubarak ya ce wallahi kana ban mamaki. Kuma gaskiya ne, ka dubi hadisan nan da muka karanta, albarkan mutumin da ya nemi ilimin addini. Wato yana karantar da mu babu abin da za ka samu a duniya a ce na babba ne, wallahi sai ka san Allah. In ka san Allah to babu shakka kai babba ne. Amma in baka nemi ilimi ba, ya ce idan ma kana jin kai babba ne, ya ce shaidan ya ruɗe ka. Kuma ba shi kaɗai ya faɗa ba, akwai al'imam Ismail bin Ja'far al-Hashimi. Shi wannan ana ce masa al-Hashimi saboda yana cikin jikokin Ja'far bin Abi Talib, wan Sayyiduna Ali, Allah ya kara musu yarda. Ismail bin Abi Ja'far al-Hashimi shi ma haka ya faɗa, ya ce duk mutumin da bai tafi neman ilimi ba, in ma ransa yana saƙa mar shi babba ne, wallahi yana aikin banza, ba shi da girma a wurin Allah. Ai ba ka da girma a wurin Allah sai ka tashi zuwa neman sanin Allah. To daga lokacin kake da martaba a wajen waliyan Allah. Na farkonsu su ne mala'iku. Abu Darda'i, wanda ya karanta da mu wannan hadisi, yana gaya ma ɗalibansa, li'an ata'allama mas'alatan, in tafi masallaci in yi ƙoƙarin sanin mas'ala ɗaya tak, a habbu ilayya min qiyami laila, ya fi a ce na kwana ina nafila, ji Abu Darda'i. Kuma me yasa? Saboda maganar manzon Allah, annabi yana cewa fifikon masani akan mai ibada kamar fifikon hasken wata ne akan sauran taurari. Ashe kaga ka zo masallaci ka san mas'ala ɗaya tak ya fi ka kwana kana nafila. Ka gane albarkan da yake tare da tafiyar neman ilimi. Al'imamu Shafi'i da kansa yana cewa talabul ilmi afdalu minan nafilati, ai neman ilimi ya fi nafila. Waɗannan bayanan duk zaka gansu a littafin Ibnu Abdulbarri, Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi, ya kawo su a farko da yake yayi littafi ne saboda ya zaburar da mutane akan neman ilimi. Da gani daga juz'i na farko shafi na 247, da kuma littafin Ithafus Sadatul Muttaqin, wato sharhin Ihya Ulumuddin, a juz'i na farko shafi na 151. Sai mu je albarka ta biyar. Mecece albarka ta biyar da ta zo a cikin wannan hadisi? Idan mun duba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa innal ulama'a warathatul anbiya.
Sai manzon Allah ya ce ai masana su ne magada annabawa. Masana su ne magada annabawa. Kaga albarkan ilimi. A ce maka annabi ya tafi ba shi da magaji sai malami. Babu shakka wannan falala ce mai yawan gaske. Ibn al-Qayyim Jawziyya a littafin Miftahu Dar Sa'ada ya ce fa innahu lamma kana al-alim sababan fi husul al-ilm alladhi fihi najatun nufusi min anwa'il halakati. Me yasa Allah ya turo annabawa duniya? Saboda su tseratar da 'yan adam daga halaka. Wai annabawa sun tafi, yanzu rabonmu da Annabi Muhammad shekara 1400 da 'yan kai. Me ya kake tsammani in ba don malamai ba? Wallahi zuwa yau da an manta da manzon Allah. Amma sai ya zama yanda ka san Annabi Muhammad yana da rai, babu abin da ya canza. Maganar da aka fi yada ta a duniya ita ce ta manzon Allah. Kuma wallahi kana kuskure ɗaya za a tada kai. Yanda ka san annabi bai bar duniya ba, saboda aikin wa? Aikin malamai ne. Shi yasa annabi kafin ya bar duniya ya ce innal ulama'a warasatul anbiya, malamai su ne masu gadon annabawa. Wa kana sa'yuhu maqsuran ala hada wa kanat najatul ibadi ala yadayhi. Tsiran dan adam yana ga hannun manzon Allah. Saboda haka da manzon Allah ya tafi sai ya zama tsiran ɗan adam tana hannun malaman sunna. Kaga kenan ba ƙaramin aiki ba ne a ce ka shiga wannan gurbi. Idan aka ce kanatul mala'ikatu tastaghfiru lil mu'minin, mala'iku suna neman gafara ga wani, kai ka san aikin da ya ɗauka ba ƙarami ba ne. Me yasa mala'iku suke neman gafaran? Fa kaifa la tastaghfiru li khassatihim wa khulasatihim. Ai abin da yasa kaga ake neman gafara ga malamai saboda sun shiga gurbin annabawa, sun ci gaba da aikin da annabawa suka ci gaba da yi. Don haka ake cewa inna man fis samawati wa man fil ardi mustaghfirina lil alimi amun fil hayawanati. Har ma malamai na cewa ba mala'iku ba ne, tunda annabi ya ce man fis samawati wa man fil ardi, wato annabi yana nufin duk duniya da dabbar da take magana da dabbar da ba ta magana, natiquha wa bahimuha, tayruha wa gairuhu, da tsuntsaye da ƙwari, duk wata halitta da ka sani wallahi tana nemar wa malaman sunna gafaran Allah. Sai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce ba ka ji a hadisin Abu Umama al-Bahili manzon Allah ya ce hatta namlata fi juhuriha, har tururuwa a ramanta. Sai annabi ya ce wa hatta huta, hatta kifaye. Me dalilin da yasa kifaye suke neman gafaran Allah ga wanda ke karantar da sunna? Saboda ya hau gurbin annabawan Allah. Allah ka samu iya tabbata a kai. Albarka ta shida, annabi sallallahu alaihi wasallam bai gama maganarsa ba sai da ya ce lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman. Manzon Allah ya ce su annabawa ba su bar gadon sulan zinari ba, ba su bar gadon sulan azurfa ba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce warrasul ilma, sun bar gadon ilimi ne. Me wannan yake karantar da kai? Malamai suka ce abin da annabi yake karantar da mu, malamai suna bin tafarkin annabawa. Annabawa ba su fifita duniya akan lahira ba, saboda haka ita kanta duniyar sun yi ƙoƙarin waƙafinta. Shi yasa annabi yake cewa lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman. Ai annabawa ba su gado na sulan zinari ba, ba su bar gado sulan azurfa ba. Yana karanta da mu ne muhimmancin waƙafi. Muhimmancin waƙafi in ba ilimi ba, ba abin da ke tabbatar da shi. Wannan sai zama dalilin da yasa aka ce annabawa ba su barin gado, kamar hadisin Sayyidina Abubakar, inna ma'shar al-anbiya ila nuraf ma taraknahu sadaqa. Kaga wannan sai ya fassara abin da annabi yake nufi a nan. Manzon Allah ya ce mu annabawa ba a gadon mu, duk abin da muka bari sadaka ne. Wato annabi yana nufin duk abin da ya bari ya zama wakafi, saboda ya nuna ma duniya abin da yake so jama'a su sani Allah ne, ba wai dukiyar ba.
Wannan ya samu hadisin sahabbai daban-daban, kamar Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ma ta tabbatar manzon Allah ya ce la nurasu ma tarakna sadaka, ba a gadon mu, duk abin da muka bari yana matsayin sadaka. A nan sai malaman sunna suka gane cewar yana nuna mana muhimmancin waƙafi a rayuwar musulmi. Saboda haka ya kamata musulmi ya yi ƙoƙari ya yi waƙafi a rayuwarsa. Idan kana harkan ilimi, ko dai kana neman ilimi ko ka samu, to akwai buƙatar ka yi ƙoƙari ka yi waƙafi kafin ka bar duniya. Idan ba ka yi waƙafi ba, ba ka cika mai gadon annabawa ba. Saboda annabi bai cika wannan hadisin ba sai dai kawo mana magana akan muhimmancin waƙafi. Don haka annabawa gaba ɗaya ba su bar dukiya a gaje ta ba, sai dai ne waƙafi. Don haka idan ka sa neman ilimi a gaba, to ka yi ƙoƙari kuma ka yi waƙafi. Don haka in ka dubi labarin tarihin malamai, za ka ga wasu sukan bar littafansu a matsayin waƙafi. Kuma da yawa akwai waɗanda sun yi karatu saboda me? Ta hanyar waƙafin da wasu malamai suka bari na littafai. Don haka yasa yana da kyau idan mutum ya shiga hanyar ilimi, to kar ya rabu da sadaka kuma a rayuwarsa, saboda da ilimi, neman ilimi da sadaka suna tare. Shine abin da annabi yake nufi a wannan gurin. Sai mu je albarka ta ƙarshe. Manzon Allah sai ya yi mana wani taukidi kafin annabi ya yi shiru, sai ya ce faman akhazahu, wanda ya riƙe wannan abin da annabawa suka bari, akhadha bi hazzin wafir. Manzon Allah ya ce ya yi riko da rabo mai girma. Kaga wannan kamar zaburarwa ne gare mu. Maganar manzon Allah ta ƙarshe kenan, wanda ya yi riko da gadon annabawa, to hakika ya yi riko da rabo mai girma. Wannan ake cewa a'ala ijlal li amril ulama, mafi girman ɗaukaka da annabi ke mana ishara da shi ga malaman sunna. Mafi girman ɗaukaka, annabi ya ce in ka yi riko da wannan hanya, to ka yi riko da rabo mai girma. Ka dawo Alƙur'ani. Me yasa annabi ya faɗi wannan? Ai da Allah ya tashi magana a Suratu Ali Imran aya ta 18, sai ya haɗa abu uku a wuri guda, duka akan ash-shahadatu ala a'zam mashhudin lahu, akan shaidar tauhidi. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu. Me Allah ya ce? Wa ulul ilmi qa'iman bil qisti, la ilaha illa huwa al azizul Hakim. Allah ya shaida ba abin da ya cancanta abota masai shi. Sai Allah ya ce da mala'iku. Allah ya ce na uku fa malamai. Kaga kenan Allah, mala'iku, malamai. Waɗanne malamai? Qa'iman bil qisti, malamai na ƙwarai su ne waɗanda suka shaida cewar babu abin da ya cancanta a bauta masai Allah. Ka dubi tafsirin wannan aya wanda al-Imam al-Qurtubi yayi bayanin ta, ya ce wa fi hadhihi al-ayati dalilun ala fadli al-ilmi wa sharaf ulama. Wannan ayar ita ke nuna mana falalar ilimi da kuma darajar malamai. Fa innahu law kana ahadun ashraf min al-ulama laqaranahum Allah bi ismihi wa ismi mala'ikati. Da a ce akwai wanda ya fi malamai a duniya, to da Allah bayan ya kira sunansa ya kira sunan mala'iku, da wannan ne za a kira. Kaga ya nuna duk duniya babu wanda darajarsa take da girma a wurin Allah sai malamai. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi. Allah ya shaida cewar ba abin da ya cancanta abota sai shi, mala'iku sun shaida, sai Allah ya ce to masana su ma sun shaida. Ashe kaga darajar malamai ta kai. Wannan hadisin sai ya zama kamar fassaran wannan aya ne. Don haka al-Imam al-Qurtubi ya ce wa qala fi sharafil ilmi li nabiyhi, saboda darajar ilimi sai Allah ya ce ma Annabi Muhammad, idan ma akwai addu'ar da za ka yi, wa qul rabbi zidni ilman. Idan ma abin da za ka nema Allah ya ƙara maka, to sai dai ka ce ya ƙara ma ilimi, saboda ba abin da zai sa ka ƙara samun daraja sai ilimi, in dai daraja ne a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala.
Sai ya ce falau kana shay'un ashraf min al-ilmi la amara Allah ta'ala nabiyahu an yas'alahu. Al-imam al-Qurtubi ya ce da a ce akwai abin da yafi ilimi daraja, to da Allah zai yi umarni ga Annabi Muhammad ya roƙi Allah ya ƙara mishi. Ka dubi duk Alƙur'ani, ina ne Allah ya ce ka roƙe ni in ƙara maka? Sai a ilimi. Ilimi ne kadai Allah ya ce ka roƙe ni in ƙara maka. Ka duba ilimin da Allah ya ba mu Annabi Muhammad. Amma duk da haka Allah subhanahu wa ta'ala amarahu an yastazidahu min al-ilmi. Duk ilimin da muke da shi kaɗan ne daga ilimin manzon Allah. Amma duk da haka sai Allah ya ce ma zidni ilman, ka riƙa cewa Allah ka ƙara min ilimi. Ashe babu abin da ɗan adam yake buƙata kamar ilimi a rayuwarsa. Shi yasa sai manzon Allah da ya bayyana mana darajar ilimi sai ya ce innal ulama warasatul anbiya. Akwai hadisin da yake cewa al'ulama umana'ullahi ala khalqihi, malamai suke riƙon amanan halittun Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa hadha sharafun lil ulama'i azimun, wannan daraja ce ta malamai mai girma. Wa mahallun lahum fid dini khatir. Al-imam al-Qurtubi ya ce sannan wannan shi ke nuna matsayin malamai ga addini yana da girma, yana da haɗari. Saboda haka yasa ilimi ya zama tafarki ne mai albarka. Duk mutumin da ya neme shi to babu shakka zai samu tsira. Ka tun daga lokacin da ka bar gida kake cimma albarkan Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan albarkoki guda bakwai kaɗan ne daga cikin albarkan da ya tabbata a cikin wannan hadisin na Abu Darda. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu iya cin musu gaba ɗaya a rayuwarmu, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da mu a tafarkin annabawa. Allah ka sa muna tare da manzanninka a ranar hisabi. Allah ka sa makomar mu ta zama aljanna. Allah ka sa muna cikin waɗanda mala'iku suke nema musu gafaran Allah, waɗanda suke dacewa da rahamar Allah ta duniya da lahira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.